Barkanku da zuwa tashar Action Hausa TV. Mai kawo muku abubuwan da suke faruwa a cikin masana'antar Kannywood wuri daban-daban a cikin ƙasar nan. Idan yau kuka fara haɗuwa da mu a cikin wannan tashar tamu ta Action Hausa TV, to ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don ta sanar da ku daga zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Kamar yadda dai kuka sani, a baya mun kakkawo muku batu irin na bikin Halima Atete. A yau kuma murna ta yi da yadda ta bar Kannywood, kuma har take shawartar wasu da yadda za ta yi su yi aure su bar zama a Kannywood. Kasancewar zaman aure a gidan miji ya fi zaman Kannywood. Ku biyo mu tun daga farkon wannan bidiyo har izuwa ƙarshensa don ku ga yadda batun yake da yadda aka sha shagalin bikin. Jaruma Halima Atete, jaruma ta farko wacce aka yi bikinta kuma ta tara manya-manyan jarumai wato artist na cikin masana'antar Kannywood, kuma aka yi bikin lafiya aka gama lafiya, kowa kuma na murna. Kasancewar jarumar tana da mu'amala mai kyau wacce take yi wa kowa daidai da shi, wanda kuma hakan yake nuna cewar tana zaune lafiya da yawan yawan jaruman da suke cikin masana'antar ta Kannywood. In ka cire ɗaiɗai wanda suke daga cikin maza da kuma mata wanda ba su sami halartar bikin nata ba, za ka ce yawa-yawan 'yan Kannywood ɗin can aka je aka tare a Maiduguri, inda aka ɗaura aurenta da sahibin nata kuma aka sha biki. Da dama dai jarumai sun yi rawa, an yi mamin ɗin waƙoƙi daban-daban banda waƙar da aka yi mata. Manya-manyan jarumai kuma mawaƙa a cikin masana'antar Kannywood ɗin masu tashi sun yi mata waƙoƙi, kasancewar suna murna da wannan biki nata, wato ita Halima Atete, inda wasu suka aiko mata da plate CD, wasu kuma suka aiko da flash. Kasancewar idan za ka yi abu kana buƙatar gudunmawa. Wannan ta sa mutane da dama ake ta batu a cikin wannan shiri na biki nata da aka sha na shagalin bikin, ya sa mutane kowa yake faɗan albarkacin bakinsa, wanda ma bai taɓa zuwa Maiduguri ba ya je a wannan. Inda Halima Ateten ta nuna da cewar lallai zaman gidan miji ya fi zaman Kannywood, sabida haka tana buƙatar addu'a ta masoya da kuma Allah ya yi danƙon zamansu su ci gaba zama tare da sahibin nata. Idan yau kuka fara haɗuwa da mu a wannan tashar tamu ta Action Hausa TV, to ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don ta sanar da ku daga zarar.